Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkan ku da wannan lokaci, barkan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Kuma har yanzu dai muna cikin dokokin rayuwa kimanin 19 ko mafin haka, waɗanda mutane masu inganta kansu za su iya la'akari da amfani da su har sai sun zama ɗabi'unsu. Muna cikin karanto muku na 10, wato kora hasada a tunani lokaci halinsa. Mun tsaya a daidai inda marubucin yake cewa dama an ce hasada ga mai rabo taki, hasada ba shakka ba ƙarama asara ba ce. Nan muka dakata kuma za mu ci gaba. Idan abu ya fi ƙarfinka kuma ka gwada ka gwada amma babu alamar cimma maslaha ko nasara, to sake mai da al'amuranka wajen Allah subhanahu wata'ala ba tare da hasada ga waɗanda suka samu nasara ba. Amma lallai ka ci gaba da son jama'a, sha'awar masu nasara, ka kuma kare mutuncinka, imaninka da ibadunka. Lallai ne ka daure ka ci gaba da fafutukarka, ko da ka canza bukatunka ne. Ka tabbata kana cikin yanayin zuci mai kyau da kuma yawaita zaton alheri, domin wani hanin baiwa ce in kai tunani a gaba. Kada ka yadda ka raunana wajen zaton canji na alheri daga Allah ta hanyoyin da baka zato, amma waɗanda su ne mafi alheri a gare ka. Allah subhanahu wata'ala ya karanci zuciyarka, ya riga ya zaɓan maka rayuwa mafi dacewa a gare ka, inda ka amince ka bar al'amuranka a hannunsa. A halayya irin wannan ka roƙi halayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sai Allah subhanahu wata'ala ya fara maka kyauta da wadatar zuci ta zama gani maka. Nan da nan sai kaga ka fara tuna da sauran baiwoyin da Allah subhanahu wata'ala ya maka, waɗanda za ka iya sarrafa su yadda suka dace domin ka cimma sabon burinka. Mai yiwuwa ne a nan arzikinka da bushashin rayuwarka suke, kai ne baka bincika ba, ko kuma sai yanzu Allah subhanahu wata'ala ya buɗa maka sanin su, domin sai yanzu lokacin su ya iso. Allah baya barin mai buƙata alheri a cikin nadama, amma mahasadi kullum a cikin ta zai kasance. Kowa ya san kansa kuma kowa ya san abin da nake magana a kai. Da jama'a sun fahimci baka da hasada ko ganin ƙyashi, to ka tabbata ka ci babban nasara. Kai ne nasa a kowane lokaci, ko baka san haka ba. Sai na 11, ya kana da kula da haƙƙi. Waɗannan manyan halaye na gari ba su da bambanci da junansu sosai, kuma rashin ɗaya daga cikinsu ba ƙarama asara ce ga halayyar mutum ba. Rashin yakana shi yake kawo taka haƙƙin wasu, kaga mutum yana ta wahalar da mutane, yana wulaƙanta su, ko yana matsanta musu, ko kuma yana ƙure su. Mutumin da ba shi da yakana shine asarar muhimmiyar madafar rayuwa mai ƙarko, ko mai kuɗinsa da mulkinsa. Mutumin da ɗabi'arsa ita ce keta haddin wasu, to ko zai tarar da baƙin ciki ko ba daɗe ko ba jima. Rashin yakana da rashin sanin ya kamata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sukan kashe aure, sukan kori ƴan uwa har ma da abokan arziki. Sukan ja asarar sana'a da baƙin jini irin wanda ba a saba yin sa ba. Mafi yawancin mutane ba sa son a wulaƙanta su ko a ƙasƙantar da su, a nuna musu ba su isa ba. Waɗannan munanan ɗabi'u kuwa su ne halayen mutane marasa yakana. Waɗanda aka wulaƙanta ɗin tilas ne su yi fushi inda suna da mutunci, kuma ƙiyayya ta iya shiga tsakani in ba ya hankali ba. Jama'a sun ƙi jina a taka haƙƙinsu, a hana su damarsu da 'yancinsu, a hana su sakewa da walawa. Waɗannan kwa ɗabi'un mara yakana ne. Hankali na tsammaci mutane za su fusata idan aka takura su, ko ma su kai duka idan tura ta kai bango. Yawancin mutane ba sa son mai girman kai, mai burga da son nuna isa. Waɗannan kuwa su mara yakana ya gawurta kai. Tilas da tsammaci mutane za su tunzura idan aka yi musu girman kai, kuma su mai da martani irin nasu duk lokacin da dama ta samu. In sun yi haka, wa zai zarge su? Ya kamata mutumin da yake neman gyara rayuwarsa da azurta ta ya sanya kana, ya kuma nuna ta a halayensa da ɗabi'unsa. Kada ka ce sai ka ƙura wani ka nuna masa bai isa ba sannan zai san ka isa. Kada ka ce ba wanda ya isa ya magana in kana zaune. Kada ka ƙi sauraron mai baka haƙuri sai in ba yadda za ka yi. Kada ka fusge abu daga hannun wani don kana zaton bai isa ya riƙe abin ba. Karɓa a hankali cikin ɗa'a. Kada ka shiga ɗakin mutum gaba gaɗi ba izininsa, don shi yaronka ne ko ɗanka ne. Kada ka tofar da yawo a gaban mai ƙurji. Kada ka yi latti don ka isa ko don mutanen ba su isa a idanunka ba. Kada ka buɗa jama'a ƙura don kana cikin mota, shige a hankali. Kada ka zagi mutum don ka san ba zai iya rama a fili ba. Kada ka ƙwace yara alawarsu ko ka zalunce su don ba su da ƙarfin rama. Kada ka kushe aikin wani don son muzanta shi. Kada ka washe abin yabo Kada ka ci fuskar wani ko ka sa a masa dariya don kana zaton bai isa ba. Kada ka cinkishi mutane da surutanka don kana zaton ba yadda za su. Kada ka wulaƙanta iyayenka da iyalanka ko ka hana su daga arzikin da kake da shi. Ku ci tare shine ƙarkon arzikin. Kada ka zagi na gaba ko yawan kushe masa don kawai ba ka son sa ko baya wurin. Je ka ba shi shawara za ka iya, ko da ta hanyar wani ne. Kada ka wulaƙanta masu nema a wurinka ko marasa galihu don kana zaton kafi su. Ba su taimako ko ka ba su haƙuri da murya mai taushi. Kada ka zalunci wani ko wasu don kana zaton bayar da za su yi da kai. Kada ka ƙi cika alƙawuranka don kana zaton bayar da za a yi da kai. Lalle ne ka kiyaye kanka. Duk abin da ka san ba ka son a yi maka, to kada ka yi wani. A wannan duniya matsayinka zai iya canja nan da nan daga matsayin mutum gingirin mai tsoratarwa zuwa na abin tausayi. In mulki ne, akwai ranar ƙarewarsa. In kuɗi ne, akwai inda wasu isa ba. In kyawu ne, akwai wanda ya fi ka. In ilimi, kai koma bayan wasu ne. Ko menene kake da shi, mutunci ya fi shi, kuma wasu da yawa sun fi ka abin. Maza zubar da girman kanka yadda za ka dace da jama'a, ka samu walawar rayuwarka. Ba sai ka nuna ka isa sannan za a san ka isa ba. Wanda bai isa ba ne yake son sa ya nuna. Mutane sun san sirri da matsayin kowa. Mai yakana ya san haka. Mutum mai yakana shine ya san dabarar rayuwa mai falala, kuma yakanarsa takan sanya da zuciyarsa ta kuma ja masa alheri daga duk inda baya zato. Yabon abin yabo, godewa abin godiya, girmama masu mutunci, tausayin mawahalta, ladabta na gaba, yalwata murmushi da miƙa hannun gaisuwa da na kyauta, halarta a kan lokaci, cika alƙawari, bin ƙa'ida da dokoki, gyara kuskure, ba wasu dama, ƙaurace wuraren da ba su dace da kai ba, da halaye ne na gari. Mutanen da aka yi musu yakana da ɗa'a sukan ji daɗi, su kuma saka da yabo kuma da wani alherin daban. Wanda ya yakanar shine ya ci riba mai yawa. Mutuncinsa da kimarsa su ɗaukaka idanun jama'ar. Shine irin mutumin da jama'a za su iya sawa a gaba akan al'amuransu duk sa'in da dama ta samu. Saboda haka yakanarsa ta kafa masa tushen nasara cikin nasa bukatun, ko a yanzu ko a gaba. Hausawa sun ce alheri danƙo ne, ba ya faɗuwa ƙasa banza. Wannan magana cike da hikima take, kuma lalle mutum ya lura da ita. Mara yakana shi zai ga wulaƙancin jama'a duk sa'in da dama ta samu gare su. Ba shakka ko da yaushe jama'a suna cikin lura da halayen mutane daban-daban. Saboda haka rashin yakana ashe tushe ne na asara a cikin bukatun mutum, ko a yanzu ko a gaba. Na 12, gyara matsayi. Gyara matsayi da hanyar bi a rayuwar mutum su ne ƙwararan ginshiƙan ni'imar rayuwa, waɗanda a nasu juyin suke kafa ginshiƙan shirya da jin daɗi. Mutanen da ba su da tafarkin bi a rayuwa sukan shagalce cikin rashin makoma, jidali da mummunan matsayi. Manufarka ita ce madafarka ta rayuwa, domin sai kana da manufa za ka san inda ka dosa, wato ina ne alƙiblarka, wadda kuma ita ce za ta kai ka ga tsara hanyar cimma manufar. Mutane masu manufa su ne suke iya gyara matsayinsu su kai kansu da kuma al'umma inda suke so. Da babu irin waɗannan mutane, da har yanzu ɗan adam bai ƙirƙiri tufafi ba, balle muhalli. Da har yanzu bai iya ɗinka takalmi ba, balle ƙira basukur ko mota, balle kuma jirgi. Dukkanin ababen ci gaba masu taimaka da sauƙaƙa da daɗaɗa rayuwarmu sakamakon himman mutane ne masu son gyara matsayinsu. Irinsu ne suke shiga ɗawainiya iri-iri ta bincike domin su gano duk yadda za su yi domin su kyautata rayuwarsu da kuma ta al'ummarsu. A sakamakon wannan ɗawainiya tasu, kowa zai amfani ci riba. Yawancin iliminmu da fahimtarmu da dabarunmu, ci gabanmu da jin daɗinmu duk daga sakamakon ɗawainiyar irin waɗannan mutane ne. Telan da ya fito da sabon salon ɗinki yana cikinsu. Likitan da ya binciko hanyar sabon magani yana cikinsu. Samarin da suka gyara hanya don su ƙawata unguwarsu suna cikinsu. Mai hikimar da ya ƙirƙiro wata na'ura yana cikinsu. Mai basirar da ya rubuta abin da zai amfani wasu yana cikinsu. Ko da kanka kaɗai ka samu hanya mafi maslaha wadda za ta kyautata rayuwarka, kana cikinsu. Domin wata ran wani zai yi koyi da kai. Lallai mutum ya bincika kansa kuma ya ƙoƙarin inganta kansa don ya zama cikakke mai tsarin rayuwa da ƙoƙarin ciyar da kansa da wasu gaba. Wasu a rayuwarsu sukan saduda su ki himmata, don a zatansu taɓukar ba za ta canja komai ba. Irin wannan salon rayuwa ba shi da amfani, domin shi ke dakushe al'umma har talauci da rashin makoma su ci ƙarfinta. Amma al'ummar da jama'a suka yunƙura wajen yin abubuwan da za su ɗaukaka matsayinsu, Tare da kishin junansu, to ba shakka su ne waɗanda falala da kwanciyar hankali za su lulluɓe su. Al'umma da a koda yaushe tunanin yadda za su ciyar da kansu gaba suke yi, don matsayinsu ya inganta, rayuwarsu ta zama mai amfani. Falala da ban sha'awa ita ce al'umma ta gari wadda ta san ciwon kanta. Haka mutum mai wannan hali don kansa shi ya kama hanyar nasara a rayuwarsa. Manufa takan faɗaɗa ta zama buri ga waɗanda suka tace ta, suka ɗau wani muhimmin abu da za su yi fafutuka a kansa a rayuwarsu, ko a yanzu ko a wani lokaci na gaba da ya fi dacewa. Shi ko buri madaidaici wanda aka ƙudure shi saboda Allah, wato da kyakkyawar zuciya, inji ne na rayuwa, sai ka hau kai ta sukuwarka a kansa. Lalle ne irin wannan aƙida ta rayu a zukatan masu burin kyautata rayuwarsu da ta wasu. Amma kuma buri na rashin kima wanda ya ginu saboda hasada ko nufaƙa ko zaƙalƙalewa da gasar banza, ƙaya ne a tafarkin rayuwa, domin ya iya zama shar ya kawo cikas a rayuwa a gaba. Irin waɗannan mutane ne suke yankwanewa su lalace, nan da nan su tsofe. Idan ka gyara tunaninka, to sai ka ɗau ɗamarar gyara rayuwarka. A koda yaushe ka nemi mafi kyawu a komai, ko da don ka kalla ne, domin kallon abu mai kyau ko ayyana shi a zuci yakan haskaka zuciya ya kuma sanyaya ta cikin tunanin alheri. Ringa duba sararin samaniya cikin sha'awar tsarinta da zirga-zirgar taurarinta da ƙyallinsu da nisansu. Yi al'ajabinsu da tunani a kansu da yaban hikimar wanda ya halicce su. Ringa sansana turare mai ƙanshi kuma ka ringa shafa shi. Ringa kallon furanni da launukansu masu ban sha'awa, ka kuma samar da su a muhallinka. Ringa sha'awar jama'a lokacin da suke cikin bushasha ta biki ko ta wani alheri da ya samu. Ringa kallo kana nazarin 'yan yara in suna wasa ko suna hira cikin irin nasu azancin. Ringa kallon dabbobi da tsuntsaye a mahallansu na ainihi suna harbin iska. Ringa kallo da sha'awar mutane masu tsaftar kaya da ado mai tsari a jikinsu, ka kuma lura da yadda suke alfahari da kansu. Ringa hirar nishaɗi da mutane da abokai masu iyata domin yalwata murmushi ko dariya matsakaiciya. Ringa hira da 'ya'yanka da matarka domin ku fahimci juna ku ƙara kusanta juna. Ringa nazarin mutane masu manufa a rayuwarsu waɗanda saboda ƙoƙarin inganta kansu al'umma gaba ɗaya ta ingantu. Duk waɗannan ɗabi'un inganta kai ne ta wajen kwantar da zuciya da ciyar da ita ga abubuwan alheri. Zuciyar da ta ci ta sha alheri su za ta haifar. Wanda hankalinsa yake kwance shi ya ci riba kuma shi ne mai iya nazarin al'amuransa. Saboda haka lalle ka daure ka kawar da idanuwanka da tunaninka daga munanan abubuwa ko na sharri ko na lalaci. Don ta haka ne kaɗai za ka iya keɓe zuciyarka daga sharrin da lalacin. A taƙaice dai lalle mutum mai son gyara matsayin rayuwarsa cikin nasara ya gyara zuciyarsa, ya kuma yi yunƙuri ya dage sosai wajen cimma manufarsa da burinsa ta hanyoyin da suka dace da abin da yake nemar kansa ko jama'arsa. A sannu da sannu zai ga sakamakon fafutukarsa. Hausawa ma sukan ce mahaƙurci mawadaci. Na 12, nutsuwa da hankali. Waɗannan muhimman sigogi ne musamman ma idan aka yi mutum shaida da su. Kai, ai Hajiya Amina mace ce mai nutsuwa da sanin ya kamata. Ko kuma Musa ai yaro ne mai hankali. Ko kuma Ganiyu da nutsuwa yake. Ba shakka waɗannan ababen alfahari ne ga duk wanda ya mallake su, domin sukan ƙara masa mutunci su kuma kare shi, sannan su hanzarta nasara a cikin al'amuransa. Don natsatse ya san abin da yake yi. A wasu lokatai sai ka ga shekaru ko mukami ko cuɗanya da jama'a ba su ƙaru waɗannan sigogi ba. Sai ka ga yaro mai hankali babba gaɓo, shugaba mara kirki talaka mai tausayi da son taimakawa, ɗalibi mai natsuwa malami watsatse, namiji rago mace jaruma. Da kintsuwa da nutsuwa da shirya hankali sukan samu ne ta hanyar kyakkyawar reno daga iyaye, 'yan uwa, malamai da abokai na gari. Haka lalacewa takan zo ne saboda sakacin reno daga waɗannan mutane. Tsoron Allah da bin umarninsa sukan sa mutum ya zama mai ɗa'a da hankali, waɗanda su kuma suke taimakawa wajen kafa ginshiƙin nutsuwa da sanin ya kamata. Kishiyoyin waɗannan suke sa mutum ya zama mara haƙuri, mara tsinkaye. Ga misalai: gurɓataccen ra'ayi. Wannan yakan wanzu a yawancin lokatai saboda gajeren haƙurin sauraron cikakken bayani. Nan da nan sai ka ga mutum ya ɗau ra'ayi ba tare da jin ilahirin magana ba. Wannan hali na gajen haƙuri yakan sa mutum ya taka haƙƙin wani ko mai shari'a ya zalunci, ko shugaba ya ɗau matakin da ba zai haifar da alheri ba. Maƙiya da mahassada mutane ne masu baza munanan labarai game da wanda ba sa so. Idan mai gajeren haƙurin bincike ya ji, sai shi kuma ya karɓa ya aikata nasa sharrin ko ya baza shi. Ta haka sai sharri ya baza a ƙasa, ƙiyayya kuma ta samu makwanci.
Amma masu nutsuwa da haƙurin binciken al'amura suke da makaman fyaɗe sharri da masharranta. Mai haƙuri shi kan dafa dutse ya sha romo. Akwai hikima a wannan magana. Jahilci, kowa yana da jahilcin wasu abubuwa, amma mutum mai nutsuwa ne kaɗai ya san haka da kuma inda nasa jahilcin yake. Marar nutsuwa yakan jahilci abubuwa da dama, amma kai co bai san haka ba. Kamar dai ilimi ne, sai kaga wasu suna ta ƙoƙarin sai sun burge mutane da san nuna sun san komai, har su je suna bayar da amsoshin da za su ɓadda mutane su kuma jefa su cikin halaka. Amma idan mai nutsuwa ya ji tambaya ko wani abu da bai sani ba, nan da nan zai san aikin da ke gabansa shine nemo amsar abin don inganta nasa ilimin shi ma, maimakon ya ba da amsar da ba daidai ba ce nan gaba a ji kunya. Gudu daga jahilci yanayi ne a zuciyar mai hankali mai nutsuwa wanda ya san abin da ya kamata. A kullum natsatsen mutum yakan nesar da tunaninsa daga ra'ayin riƙau, san iya yi, san nuna sani, da hanzarin ɗaukan matsayi ba tare da cikakken sanin bayanin matsalar ba, ko saurin bayar da amsa ba tare da sanin haƙiƙaninta ba. Irin waɗannan mutane masu shishigi su ne suke dilmiyar da al'umma, musamman inda jahilci yawa, su jawo ruɗani da mugu asara ga jama'a, musamman ma waɗanda suka dogara da su. Mecece alamar malami na ƙwarai? Mecece alamar shugaba na ƙwarai? Malami na ƙwarai shine wanda aka yi masa tambaya, amma da ya natsu cikin tunani bai san amsar ba, sai shaida mai tambayar da cewar, ban san amsar tambayar ka ba, amma insha Allah yau zan bincika littattafai, idan ka zo gobe zan maka bayani yadda zan iya. Wannan malami ya san Allah subhanahu wata'ala ne kaɗai yake da cikakken ilimin komai. Duk malamin da ya cika baki ya san komai kuma yake ta ƙoƙarin amsa kowace tambaya, to guje masa, ba masani ba ne, mai shishigi ne kawai. Masu sauraronsa da aiki da maganarsa sai sun yi da na sani wata ran. Shugaba na ƙwarai shine wanda ya kuskure a wata matsala ta shugabanci, da aka sanar da shi kuskurensa ya nutsu, bai ɗi mota da fushi ba, don ya san idan bai gyara ba jama'arsa su ne za su cutu. Saboda haka ya karɓi kuskurensa ba tare da girman kai ba, ya nemi gafarar jama'arsa, ya kuma gyara kuskuren da sabon tsari wanda ya dace. Wannan shugaba ya san Allah subhanahu wata'ala ne kaɗai, saboda kulle iliminsa baya kuskure akan kowane al'amari a cikin mulkinsa. Duk shugaban da ya san yana cikin kuskure amma ya ƙi gyarawa don girman kai ko son kai ko mugunta, to ba shugaba ba ne, mazaluncin jama'arsa ne kawai. Nutsuwa da sanin haƙƙin jama'a su ne suke sa a gane shugabanni da mutane na ƙwarai. Mutum nutsatse ba ruwansa da camfi, don ya san camfi yakan keta imani ya jefa mai shi ɓatan da ba dawowa. Haka kuma mai nutsuwa ya san lalle idan ya dakata camfi da wasu al'adun banza, zai da kusa da rayuwarsa ne kawai, wataƙila ma har da ta wasu. Duk mai hankali ya san yadda da camfi balle bin tafarkinsa yana daga baƙaƙen tunani. Duk kuma wanda ya dawoma cikinsa, to kuwa wata rana zai iya yin maraba da tsafi. Abin takaici shine akwai masu camfin da suke zaton suna amfani da sunaye ko ayoyin Allah subhanahu wata'ala don cimma manufofi da sauran baƙaƙen ayyuka, amma ba su fahimci cewar su matsafa ba ne. Akwai kuma masu aikata miyagun zunubai cikin camfa cewar alheri zai zo musu na kuɗi ko na wani mukami ta hanyar waɗannan zunuban, amma ba su san su gafalallu ba ne. Sun raina Allah subhanahu wata'ala da gargaɗinsa. Ba shakka sun kasance masu matuƙar izgilanci ga mahaliccinsu, kuma mun san makomarsu. Wa iyazu billah. Haƙiƙa wasu suna cikin wannan kafirci. Ba irin halakar da camfi baya kawowa ga mai yinsa da mai yadda da shi. Nutsuwar tunani ne kawai ke ƙarfafa imani, yadda zuciya da tunaninta za su yaƙi shaiɗanci, su kafa iyaka mai ƙarfi daga sharri, su kuma iya aikata abubuwan da suka dace don samun nasara a ɗawainiyar da ke gabansu. Camfi shine kishiyar imani, kuma ba abin da zai haifar sai sharri. Idan kana da buƙata wajen Allah, to nema ta wajen Allah. Idan kana da ita a wajen wani, to nema ta wajen wani, sannan ka roƙi Allah ya taimaka maka. Hakika mutane masu nutsuwa da hankali su ne abokan sirri, su ne abokan harka, su ne masu nasara a aljihunsu. Sai na 13, haƙuri, juriya da la'akari da wasu. Mutane marasa haƙuri da juriya su ne wahalallu a zuciyarsu, kuma ba a kowane hali za su yi rayuwa mai kyau da amfani ba. Irin waɗannan mutane ba su iya zama da jama'a ba tare da rai yana ɓaci ba. Sannan yawancinsu masu ɓoye wasu gazawa ce a tare da su. Wannan gazawar ita ce take ƙona musu zuciya. Suna tozarta kansu daga yanayin fuskarsu da kalamansu, waɗanda suka bayyana daga abin da zuciyarsu da tunaninsu suke dafa.
Amma mahaƙurta su ne masu zuciya a sanyaye cikin ni'imar gamsuwa da kansu, waɗanda za su iya rayuwa a ko'ina kuma a kowane hali ba tare da hassada ko ƙin jinin halayyar rayuwa wasu ba. Hausawa sun yi hikima da suke musu take suna cewa mahaƙurci mawadaci. Ba makawa haka ne ta duk inda ka auna. Mahaƙurci ne kaɗai zai iya kare imaninsa daga jinkirin amsar addu'o'insa a nasa ganin, ya kuma sa ran Allah zai amsa a kan lokacin abin. Haka masu juriyar jama'a ba ruwansu da launin fatarka ko ƙabilarka ko addininka ko matsayinka a wajen hidimarsu ta kyautata jama'a saboda Allah subhanahu wata'ala. Masu waɗannan halaye na gari sun san akwai hanyoyi da yawa na kallon abubuwa da yawa, kuma ba ruwansu da tunanin haɗama ballantana na ƙyashin wani ya samu. Waɗannan mutane su ne salihai, ababen misali da koyi. Adalcin rayuwa a gunsu shine kawai su rayu ba matsi ko matsanta wani. Aƙidarsu ita ce in alheri ne mu ci tare, in kuma sharri ne ka ci kai kaɗai. Sun san cewar akwai ƙazamtu a rayuwar waɗanda illolinsu za a iya lahanta jama'a. Sun san akwai mutanen banza waɗanda suke yawan gurɓata gaskiya, sannan su sa ƙafa su shure abin tausayi. Amma nutsuwarsu da haƙurinsu da juriyarsu sun haɗu sun kare su daga sanyin mugunta, ganin ƙyashi, girman kai da annamimanci. Ko da za a kwaɗe ta musu wata bashasha in sun aikata hakan. Waɗannan mutane su ne masu nasara cikin rayuwarsu duniya da lahira. To ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili. Mun karanto muku waɗannan nasihohi daga cikin littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Na fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a.